Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. A yau za mu yi nazari akan batun halasta amfani da ganyen wiwi a fannin kula da lafiya da ya haifar da zazzafar muhawara a faɗin duniya. Abin nufi a nan shine bayar da izinin amfani da ganyen tabar wiwi ko kuma sinadarin ganyen kamar cannabinoids domin warkar da cututtuka. Bisa bayanan WHO, wasu jerin bincike da aka gudanar sun nuna cewa ganyen tabar wiwi yana da tasiri a fannin maganin cututtuka daban-daban, daga cikinsu har da yanayin tashin zuciya da amai, sannan a fannin cututtuka masu tsanani kuma sun haɗa da cututtuka kamar cutar sankara wato kansa da AIDS, cuta mai karya garkuwar jiki. WHO ta ce da akwai yiwuwar amfani da ganyen wajen warkarwa ya iya haifar da wani yanayi kamar kumburin huhu, jinjiri da kuma yiwuwar haifar da jarabar son amfani da maganin. An halasta amfani da wiwi a matsayin magani a wasu ƙasashen duniya, kuma ƙwararren likita na iya rubutawa mutum mara lafiya ya saya, yayin da wasu ƙasashen kuma ya ci gaba da kasancewa haramun a yi amfani da shi, kamar yadda ya kasance a Afirka. Daga cikin ƙasashen da suka halarta amfani da wiwi wajen yin magani a nahiyar Afirka sun haɗa da Lesotho, Zimbabwe, Afirka ta Kudu da kuma Rwanda. A ƙasar Namibia sai da ganyen haramun ne, sannan hukuncinsa na iya haɗawa da cin tara da zaman gidan kaso. Amma wasu masu fama da nau'ukan wasu cututtukan na fatar gwamnati za ta janye haramcin amfani da ganyen, inda suke nuni da sakamakon binciken da ke nuni da yiwuwar amfani da shi a fannin magani. Ga rahoton Vitalio Angula daga Swakopmund, Namibia.
Rainer Kring yana fama da mummunar cutar ƙwaƙwalwa, yanayin da ke lalata sassan jijiyoyi, yana taƙaita masa yin motsi da magana. Kring ya samu kansa a wannan yanayi sakamakon raunin da ya ji a wasa. Yanzu yana da shekaru 60 da wani abu. Kring yana tafiya tare da amfani da keken guragu, kuma yana da matsalar yin magana, wanda yana da matuƙar wahala ya iya bayyana kansa. Cheryl Green mai maganin gargajiya ce wacce ke zaune a Namibia, inda take shuka tsirrai a lambun bayan gidanta. Shekaru 4 da suka wuce, an kama ta da ta'ammali da tabar wiwi. An same ta da laifin mallakar man tabar wiwi, wanda ta ce tana amfani da shi ne domin jinyar abokin zamanta. Green ta ce duk da cewa labarin kama ta da shari'arta ba shi da daɗi, ta ci gaba da bayar da shawara game da fa'idar maganin na tabar wiwi, tana mai kira ga gwamnati da ta canza dokokin da suka hana amfani da ita.
Cannabis is phenomenal with
Ganyen wiwi yana maganin cututtuka game da duk abin da za ku iya tunani. Na ƙoƙarin yin tunanin wani abin da baya warkewa. Ba na tsammanin akwai wani abu. Yana da kyau, magani ne mai kyau, kuma ban ji daɗin cewa ba zan iya shuka ganyen ba da amfani da shi. Amma da na taimakawa dubban mutane tuni. Dangane da yiwuwar cire tabar wiwi na magani daga laifi, gwamnati ta ce tana nazarin lamarin, sai dai ta ba da misali da yadda ake amfani da tabar wiwi da sauran muggan ƙwayoyi a ƙasar a matsayin dalilin da ya sa ganyen ya zama haramun. Ko da yake akwai mutane da ke amfani da tabar wiwi don nishaɗi, wasu kamar Kring sun ce suna amfani da ita don rage alamun cututtuka kamar cutar ƙwaƙwalwa.
I had to stop working.
Dole na daina aiki saboda nakasar da na samu a wasanni, saboda dalilai na magani, eh, ya kamata. Richard Metcalfe, lauya mai kare haƙƙin ɗan adam, ya wakilci Green a shari'arta, ya ce Namibia na bayan sauran ƙasashen Afirka masu ci gaba irin su Afirka ta Kudu, waɗanda suka ce amfani da tabar wiwi ba laifi ba ne.
No, I just think that it's time that we stop needing to keep pace with developments in the rest of the world, and that we utilize products which we're able to grow and grow naturally, and they're not pharmaceutical products, that we utilize them and we utilize the knowledge that Africans specifically have.
Ina tsammanin lokaci yayi da za mu fara, muna buƙatar ci gaba kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka ci gaba da kuma yin amfani da kayayyaki da muke shukawa kuma ba kayayyakin magunguna ba. Mu yi amfani da ilimin da 'yan Afirka ke da shi musamman. Firaministan Namibia Saara Kuugongelwa Amadhila, wadda ta jagoranci kwamitin aiki da cikawa don gudanar da bincike kan alfanun maganin da ke tattare da ganyen wiwi, ta shaidawa VOA cewa Majalisar Zartarwar ƙasar ta yi la'akari da buƙatar cire tabar wiwi a matsayin laifi bisa wasu fa'idoji da ake zato. Duk da haka, majalisar ta zaɓi ƙin yin hakan. Lauyan kare haƙƙin ɗan Adam Metcalfe Ya ce majalisar za ta iya sauya dokar.